Ƙwarai, tabbas.
Kuma nasarori, alhamdulillah, ana ta samun su kullum ma a cikin sa ake.
Gaskiya ana samun nasara.
To misali
Sai dai mu yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne, ala kulli halin dama shine ayi abun godiya. Aka ce ko a bakin kura kake, ya kamata a cika gode wa Allah.
Haka ne.
In Allah ya taimake ka, idan ka gode,
sai ka samu da kuɓuta.
Sai ka fito.
Gaskiya kam.
To wani ya ce shi fa wallahi na bakin kura ba magana ya gode wa Allah. Na ce a'a, gwara ka gode masa sai ka fito.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To misali, akwai wata waƙa ki da kwanaki kika ka tashar Diza ta Hausa TV, wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
Eh.
Don har bidiyon ta yanzu haka in ka shiga cikin tashar Diza ta Hausa TV akwai wannan waƙa na Amina Lawan ta yi wa jaruma Hadiza Gabon. To amma an turo da wani saƙo, washin menene ya ja ra'ayinki kika yi wa Hadiza Gabon waƙa?
To, ka san ko a baya ma na faɗa, na ƙara faɗa. Gaskiya ne abu ne ya ja ra'ayina a kanta. Ƙauna ce. Asali dama tuntuni ne ina ƙaunarta. Sannan kuma daga baya ya zo ya kasance tana taimakawa talakawa da marasa ƙarfi da bayan Allah. To wannan abin shi ma ya ƙara jawo hankali na akan in ƙara nusar da al'umma, in ƙara gaya wa duniya ta sani cewar da gaske ne fa lallai lallai tana taimakawa al'umma. Duk da cewa ma an sani, amma dai in ƙara sanarwa. Saboda ni gaskiya ina ƙaunar duk mutumin da yake irin wannan halayyar na taimakon na ƙasa da shi ko kuma taimakon wanda yake neman taimako. To gaskiya ni ina ƙaunar abin, ni ma abin yana bani.